Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 10.
Amsa sallamar da aka yi suka yi hankalinsu ga baki ɗaya kan ƙofar. MD Finance Ventures ne da wasu mutane guda biyu. Dadi ya ƙara sabon sai yana musu sannu da zuwa, aka gaisa a mutunci. MD ya ce da Mero, "Madam, ya jiki?" Mero ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Da sauƙi, alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi," suka amsa musu. MD ya ce, "Alhaji Abba, maganar share ɗin nan ne. Ka ce za ka ban kuɗin, kuɗin bai samu ba. Ka bani shares ɗin, ga masu siya nan." Zuba take to Daɗi zai magana, Mero ta ce, "MD, dan Allah ka ba mu lokaci, wani iftila'i ya afku mana, amma insha Allah za mu biya ka." MD ya ce, "Hajiya Mera kenan, ni ma iftila'i ya afku min na karya arziki a halin yanzu. Mahaifiyata na fama da kansa, za mu fita da ita Egypt. Ko da suka mana bajet ɗin kuɗi, ana buƙatar kuɗi kusan miliyan 20. Saboda kansa ɗin ya kai mataki na 8, aikin da tsada. Tsakani ga Allah ban da isassun kuɗin da zan yi hidiman nan. Shi yasa na yanke hukuncin sai da shares ɗin a gaggauce." Ɗakin yayi shiru sai ƙarar AC ɗin da masu shesheka kuka. Daɗi zuba keke mai, mai kanta yayi zafi. Ganin ba mai niyyar magana, MD ya sake cewa, "Dan Allah ku san yadda za ku da ni, mahaifiya tana cikin wani hali." Shiru suka suna tunanin yadda za su samu miliyan 20. Ba sa tunanin ko haɗe kuɗaɗen akawun ɗinsu duka za a yi ba zai rufe miliyan 5 ba. Majid ya ja iska ya fesar ya ce, "Alhaji, zan kawo maka kuɗin ka gobe insha Allah." Suka ba Majid da ido. MD ya ce, "To Allah ya yarda. Madan Allah ya ƙara sauƙi." Bata amsa ba sai bin shi da ido kawai da suka yi. Yana fita duk suka mai duduban su ga Majid. Ya san bayani suke nema, ya samu guri ya zauna kana ya ce, "Momi, Daddy, kun san dai wannan jarabawa ce daga Ubangijinmu, karya arziki ce. So sai mun rungume shi ko mun ki ko mun so. MD na buƙatar kuɗin shi, Mummy kin ci bashin banki har naira miliyan 15. Mummy, ta ya za mu biya su daga?" Ya kafa mata idanu yana son ta bashi amsa. Ido jawur ta ce, "Boy, wallahi ban sani ba, ban san ya za a yi ba." A zuciyarta kuma tana tunanin zuwa gun bokanta don a rufe musu baki kawai da ya sake musu magana kan kuɗin da yake bin su bashi. Zuciyarta kuma ta ce, "Tusa fa ba ta hura wuta." Miji ta ce, "Momi, Daddy, muna da arzikin da za mu biya bashi." Suka ce, "Ta ina?" Ya ce, "A sa gidanmu a kasuwa, a sai da shi a yi settling masu bin bashi." Mira ta zaburo daga kan gadon asibiti, jiri ya ɗebe ta ya maida ta kan gadon. Ta ce, "Abdulmajid, a sai da mansion. Tab, so kake asirin mai tonu?" Majid cikin ɗacin rai ya ce, "Asirin ki zai fito nuwa idan haka rai arziki ta same ki, dan terere za a yi da ke. Gara bakin ki alaikum a sai da a biya mu koma gida Kano. Daddy, ka faɗa mata." Alhaji Abba ya haɗe miyo ya ce, "Maryam, ka nemi mafita, haƙuri kawai zami. Kin ga MD a gaggauce yake son kuɗin nan. Idan ba a samu ba, mu san abin da zai biyo baya ba." Kan mere shiga sarawa, ta san ba su da wata mafita da ya wuce wannan. Ba abin da ta fi ji kamar zama abin kwatance a wurin ƙawayenta. Ba yadda za ta yi illa ta amince a sai da gida. Port Harcourt, Nigeria. Zaune kan falo ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana karkaɗawa, hannun sarƙe da gwangwanin lemo yana kurɓa. Kallo ɗaya zaka mai kasan jin daɗi ya yi mai yawa, balle ne yadda yake ciki yanzu. Farin ciki da annashuwa kaɗai ke fuskarsa. Yana da labarin wainar da ake toyawa a Abuja. Musamman labarin dogo suman da Mira ta yi har an zata ta mutu. Labarin ya sa shi farin ciki matuƙa. Jefi jefi yakan yi dariya a ran shi ya ce, "Ai da ma an rufe da ta yi mutuwar da ba shiri." Can kuma ya ce, "Ai gwara ma da Allah ya sa ba lokacin ta ba ne, don mutuwa hutu ne a gare ta. Bata gama girbe abin da ta shuka ba." Wayar shi ta yi ƙara, ya sa hannu ya ɗauka. Idi daga ɓangaren aka ce, "Hello oga, sun sa gidan a haya. Shareholder ɗin nan Fanas ya buƙaci share ɗin shi." Zai murmusa sosai ya ce, "A siyi gidan, suna buƙata sosai, saboda haka kare wuce miliyan 50." Idi ya ce, "Okay sir." Zai latsa yana jin kanshi cikin wani irin jin daɗi. A hankali a hankali kuma yana tafiya mai yadda yake so. Ɗaya wayar shi ya ciro ya kira manajan gidan marayu na Sadam Audu. Cikin muryar ni ne ogan ka ya ce, "Ana buƙatar wani abu a gida?" Manaja ya ce, "A ayi labai, komai akwai." Zai ce, "Zan turo kuɗi a yi odar liduna da kayan wasa. Sannan a kwashe yaran a weekend a kai su wurin shaƙatawa. A kula da su sosai, a siya musu guguru da ice cream su ci pizza. Sannan ka biya da su boutique a siya musu kaya. Idan na samu lokaci zan zo." A ladabce manaja ya ce, "Za a yi yadda ka ce, Allah ya ƙara buɗi ya saka da alkhairi. Allah ya ji gangatan marayu." Zai ce, "Amin, nagode. Yau mun yi magana da Gogo, ta ce a nan sashen manya akwai mata uku da suka daidaita kansu da wasu a nan cikin gidan. Sai ɗaya kuma malamin Islamiyya sai yake santa. Ni ba na son gori, amma Gogo ta ce a yi bincike sosai kan malamin. Ba zai ba da matsala ba tunda ya san asalinta ya ce yana santa. Ina so ka je ka shaida wa malamin cewa amincewa da aurenta yana nufin bashi ba mata kallon kaskanci dan ta fito daga gidan marayu. Kar dangin shi su wulaƙanta ta ko siya da magana da za ta bata mata rai. Yin hakan barazana ce ga shi da dangin shi gaba ɗaya. Zan sa a ɗaure su. In ya amince sai a bashi ita." Manaja ya ce, "Allah sarki gatan marayu. Da kana dare da kaga yaronka ya zama abin alfahari, bai bari marayunka sun tagayyara ba, bai watsar da al'amuransu ba, ya tsaya musu. Ya nuna musu su ma 'ya'ya ne, sun ma kusa da ke gaban iyayensu jin daɗi. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma." A taƙaice yake, tura mai kuma matan da za a aurar. Su je kamfani su zaɓi irin gadaje da kujerun da suke so, a musu duk abin da suke so. Su kuma zan haɗa musu lefe. Sannan a ba su gidaje a harabar gidan inda za su zauna. Manaja ya ce, "Insha Allah yallaɓai, za a yi duk yadda ka ce." Zai da latse wayar, ya ɗauko wata 'yar waya ya kira kamfani ɗinsu na Bauchi. India.
Shopping suka je ita da Bije, ya mama siyayya kayan marmari, kamar daga sama ta jo tana Hausa a gefenta. Da sauri ta kalli gefenta. Budurwa ce da ba za ta wuce shekarunta ba. Wankan tarwaɗa ce, sanye take da jallabiya milk color. Ai da sauri Najwa ta ƙara sagunta. Wallahi mama, Indiya ba daɗi, ji nake kamar na yi shekara a ciki. Abincin nasu ba daɗi, kayan ɗanɗanon su amai suke saka ni. Banda Indomie da biskit ba abin da nake iya ci. Yanzu ma na zo kasuwa, bari dai mama in koma gida ma yi waya. A gaida kowa, ta latse wayar. Ganin wata bai Indiya ta yi a gabanta tana kallon ta kamar za ta haɗiye ta. Ba ta yi mamaki ba, don a kwanakin da ta yi a Indiya ta lura da su mutane ne masu gulmar tsiya. Da sun gabatar da ba tasu ba, sun dinga kallon su kenan. Ta saka mata murmushi tare da rabawa don wucewa. A fili ta ce, "Shegu magulmata." Najwa ta murmusa ta ce, "Wayyo Allah mu, me muka yi ake zagin mu?" Cik tsaya da mamaki ta mai dudubanta ga yarinyar da ta yi magana ta ce, "Hausa ne cikin yi." Najwa ta murmusa ta ce, "Hausa ta kika ce da jawo na gare ki." Da mamaki ta ce, "Na yi kamar ba Indiya." Najwa ta ce, "Ita ce." "To ta yaya kika iya Hausa?" Najwa ta miƙa mata hannu ta ce, "Sunana Najwa Sada." Yarinyar ta ce, "Sunana Aisha Ɗanlami." Najwa ta ce, "Ke 'yar wace ƙasa ce?" Aisha ta ce, "Najeriya." Daɗi kamar ya kashe Najwa, ta rungume ta kamar an ce mata ga Zaid a gabanta. Aisha dai ta bi ta da kallo. Muryar Fice bai ta ji inda yake ce mata, "Najwa, ki taho mu tafi." Dafe kai ta ce, "Ga nan zuwa." Aisha ta kalle ta da mamaki ta ce, "Kin fara ban tsoro, ga Hausa ga Indiya." Cikin harshen Turanci ta ce, "Yare huɗu nake ji." Aisha ta ce, "Wow, ga Turanci." Najwa ta yi dariya ta ce, "Aisha, ina so mu zauna da ke, ina da tambayoyi da nake son ne miki game da ƙasarki. Na san yau muka fara haɗuwa, amma bana nufin ki da wani shari, ina so ki taimake ni. Ki bani lokaci mu haɗu dan Allah. Yanzu sauri nake, mama na gida tana jiran damuwa ta da mun yi magana yanzu." Aisha ta ce, "La ba komai, sai ki zo su New Delhi, ina hostel. Za mu iya magana, ban nan baki sai in kira ki." Ban riƙe nan babba. Najwa ta dalin lambar ta waya Aisha ta yi mata godiya suka yi sallama. Abuja. Miliyan 50? Majid, kana hauka ne? Ta yaya za ka sai da gidan nan a miliyan 50? Ko miliyan 100 ne ai yayi kaɗan. Jami'a ta faɗa rai a ɓace kamar ta bigi Majid. Abdulmajid ya furzar da iska ya ce, "Momi, a gaggauce muke fa, dole na sallama. Kin ga na sallama banki, na kuma kai wa MD shi yasa miliyan 30, yanzu saura miliyan 5." Mira ta da katsawa ta ce, "Uban mai miliyan 5 za ta yi mana?" Dadi ya ce, "Za a yi sadil ma'aikata fa, ku manta." Kan Mira yayi zafi ta ce, "A zo a sallame ni, na ji sauƙi." Majid zai yi magana ta ce, "A sallame ni ko na sallama kaina?" Nana, ba zai in dinga hidima da gidana in dinga yi da gidan surukanki ba. Kin ce na ba su miliyan 20, na ba su. Ba laifi na ba ne da aka sace. Ba zai in ƙara musu ko 100,000 ba ne. Inda kare arzikin nan ta same su, anya ba za a raba aurenki da Majid ba? Nana ta daka tsalle ta ce, "Wallahi baka isa ba. To dama kuɗin su na aura, kai ne fa babana. Na san da mun fi su kuɗi nesa ba kusa ba, amma na amince na aure shi. San shi nake yi kamar raina, so ko da ƙasa suke ci zan zauna da shi, kuma zan bi shi Kano. In ka ga damar taimaka musu to, ni dai ba zan rabu da mijina ba." Ta tashi fu ta fice daga gida. Bayan kwana 5, wata kwasar kaya hagu da uku ta kwashe kaya don tafiya da shi Kano. Ranar Mira da 'ya'yanta sun ci kuka, ganin za su bar wannan gurin da suke kira home. Miraji take yi kamar rayuwarta na gaba da karewa. Su ma suka shirya suka kama hanyar Kano. Banda Majid da Dadi suka biya Kaduna, inda za su tsaya a gurin mijin Zainima. Tunda sun ta kiran shi a waya baya ɗauka. Khalid na falo ya sallama aminin shi Abdulmajid da Abba. Ba yadda ya iya illa tarbar sa a mutunce. Bayan gaisuwa Majid ya kare mu Khalid kallo. Sosai ya rami yayi baki, to sai shi ya kama shi. Ya san yana son kanwar shi Zainima. Majid ya ce, "Mun zo ne mu ji abin da ya faru tsakaninka da Zainima. Ta rantse mana da Allah. Khalid, wallahi sai da ta riƙe izifi 60 ta rantse da Allah kan cewa ba ta da masaniya akan abin da ya faru." Khalid ya ce, "Abdulmajid, ka san yadda nake son Zainima ai. Ba zan mata sharri ba. Wallahi da ido na na kwarto a ɗakin ta kwance akan gado." Abba ya rintsa ido ya ce, "Malam Khalid, kai kaga abin da ka gani, ba za mu ƙaryata ka ba. Amma tambaya ɗaya da zan ma, shin ka gansa kwance kan gado turmi da taɓarya?" Khalid ya girgiza kai. Abba ya ce, "Manzon Allah ya ce shaidar da ake zargin mazinata da aikata zina shine a gansa a kwance turmi da taɓarya. Khalid, ba wai na ƙaryata ganin ka ba ne. Amma baka tunanin akwai abokan gaba da suke son ganin bayan auren ku? Baka san hasada mai hasada ba? Baka san sharin mai shari ba?" Khalid zuciyar shi ta kasu biyu. Ɗaya tana son gaskata hujjojin Dadi, ɗaya kuma tana hana shi yadda da hujjojin. Inda take cewa babanta ne, zai iya cewa komai dan ganin ya mai da diyar shi ɗakin ta. Idai muskuta ya ce, "Dadi, ka san ba aure inda zargi. Jin nauyin ko duba alaƙa ta da Abdulmajid ba zai sa in kwari kaina ba. Tsakanin da Allah ban yarda da Zainima ba. Duk da ban taɓa kama ta da wani laifi ba kafin wannan, ba zan mai da Zainima ɗaki na ba. Sai na ga ƙwaƙƙwarar hujjar cewa wannan ba ita ta kawo shi ba. Ku yi haƙuri dan Allah. Ina son Zainima amma san ta ba zai saka ni makancewa ba." Dadi zai yi magana Majid ya saurin cewa, "Gaskiya ne Khalid. Allah ya bayyana gaskiya duk inda take." Khalid ya amsa da amin. Ya san Majid mai sauƙin kai ne. Majid ya ce, "Bari mu tafi, a hanya muke. Nan da Abuja dai?" "A mun bar Abuja, Kano muka nufa." Nan suka yi sallama. Gidan dai na nan yanda yake, ba abin da ya sami gidan. Shara kawai aka yi aka wanke gidan, dan dama sukan zo hutu. Suka jira kayayyakin su.
Da mace suka iso, ya samu Zainima a ɗaki ya mata nasiha da ban haƙuri. Mummy ta gama bambaminta ta ce, ko shine autan maza ya gama aurenta. Zainima ta ce, wallahi sai dai in bai dawo ba. Mummy ta ce, mara zuciya. Zainima ta murguɗa mata baki ta ce, na ji ɗin. India. Mama ta lura da daɗin da Najwa ke ji, da ta tambaye ta me yasa ta farin ciki, sai ta ce, kawai daɗi nake ji. Kawai sai ta yi dariya ta ce, Najwa, ina son dariyarki. Ita ku sai ta yi dariyar. Gaskiyar lamari waya suka yi da Aisha ɗan Lami, inda take shaida mata za ta zo makarantar su. Ta ce zan shiga aji amma 12 na rana zan gama. Jiya take 12 ta yi ta tafi jami'ar sa Aisha, kafin lokacin ta tsaya sai hotuna take yi. 12 na yi ta yi wa maƙarya zuwa gidan suka bari. Tafiyar minti 45 Najwa ta yi, bata sha wuya ba ta gane hostel ɗin mata. Suka yi waya da Aisha ta gaya mata inda take. Aisha ta sako suka haɗu tare da rungume juna, suka tafi ɗakin Aisha. Aisha ta dafa musu indomi suka ci tare. In ga zan sai kai zaton sun daɗe da sanin juna. Najwa ta ce, Aisha, ba ni labarin ki. Aisha ta yi dariya ta ce, sunana Aisha Ɗanlami, 'yan Najeriya ce ni, shekaru na 18, sati 2 da suka wuce na zo Indiya. Karatu ne ya kawo ni kuma ina kewaye gida. Suka yi dariya sosai. Kafin Najwa ta ce, wani gari kike a Najeriya? Aisha ta ce Katsina. Najwa ta maimaita sunan garin ta ce, ni kam state nawa ne a Najeriya? Aisha ta ce 36. Najwa ta shiru tana tunani. Aisha ta ce, baki gaya min ba Najwa, ta yaya kika iya Hausa da Indiya da Turanci? Najwa ta ce, to, ni dai iyayena 'yan Najeriya ne amma a nan muke da zama. Magana ta gaskiya a nan aka haife ni kuma a nan na girma. Aisha cike da ɗoki ta ce, ashe ku 'yan Najeriya ne? 'Yan wani gari ne ku? Fuskar Najwa ta canja ta ce, wallahi ban sani ba. Aisha ta kalle ta ta ce, ta yaya, baki taɓa zuwa ba ne? Najwa ta gyaɗa kai ta ce, ban taɓa zuwa ba. Aisha ta ce, akalla ai zaki ji mamanki ko babanki na faɗa. Najwa da fuskar tausayi ta ce, su ma sun kasa tunawa. Kawai sun san su 'yan Najeriya ne amma ba sa iya zuwa. Ko sun yi shirin zuwa sai su fasa, wani abu ke faruwa sai su kasa zuwa. Tunda aka haife ni har yanzu. A taƙaice Najwa ta bata labarinsu da ƙudurinta na zuwa Najeriya. Aisha ta yi shiru tana sauraron Najwa da tausayi. Sannan ta ɗago bakin zara. Najwa ta ce, shi yasa na zo ki ɗan yi min bayanin yadda Najeriya take, saboda zan je neman yayana. Kin ga kullum mama na cikin zubar da hawaye take. Aisha ta ja iska ta fesar ta ce, Najwa, ga yadda ni labarin ki sai na san cewa aikin asiri ne ke cin mahaifanki. Najwa ta maimaita kalmar asiri, ta ce menene hakan? Aisha ta ce sihiri. Najwa ta girgiza kai ta ce bata san meye hakan ba. Aisha ta ce ban san yadda zan miki bayani ba, amma sihiri ya fi kama da witchcraft. Kamar wani ya maka siddabarin da zaka dinga yin abubuwa ba a san ranka ba. Kin gane? Najwa ta yi shiru ta ce, na san witchcraft, na san mutane suna yi wa wasu. Amma ban taɓa tsammanin hakan yana faruwa a gaske ba. Aisha ta ce tabɗi jam, ai Najeriya gidan yi wa mutane asiri ne. Bari in gaya miki, mafi yawancin 'yan Najeriya da kin ji mijinki zai sake mata, sai ki asiri sai magana auren ya watse. Da kin ga mijinki ya tara abin duniya, sai ki asiri ya zama a tafin hannunki, sai yadda kika yi da shi. A Najeriya ana kiran irin wannan mazan da mijin hajiya. Da kin ga wani ya fi ki ƙwazo a wurin aiki, sai ki asiri ya zama wani wawa ko soko. Asiri ke sa mata ke raba miji da matar shi, baba da 'ya'yan shi. Asiri ke sa ana haukata mata. Asiri ke sa ka shiga duniya kar ka sake waiwayen gida. Ko ya ka so ka koma gida ba za ka iya ba. Me yasa? Saboda an maka asiri. A Najeriya muna kiran irin wannan asirin da kurciya. Sannan wannan shine abin da ya faru da iyayenki. An musu kurciya ne, shi yasa duk inda suke son komawa gida suka kasa. Najwa da hawaye ya gama wankewa fuska ta ce, me yasa wani zai yi musu haka? Sun kasance mutanen kirkin da bai kamata a ce wani ya cutar da su ba. Aisha ta ɗaga kafaɗa ta ce, ban sani ba, gila babanki wani mai kuɗi ne, abokin aikin shi na mishi hasada ya mai kurciya. Komai zai iya faruwa. Sunan su ma da sauƙi tunda har suna iya tuna ƙasar da suke, har suna tunawa da ɗansu. Wasu ko idan aka musu asiri wallahi har sunan su suke mantawa. Sai dai su sabon suna da kika san mai amnesia haka ake komawa. Najwa ta ce, hakan kam zai iya yiwuwa, saboda ba so ɗaya ba so biyu ba sukan sha zuwa airport da sunan zuwa Najeriya, sai wani abu ya taso. Akwai lokacin da har sun je Dubai, mama ta dinga suma tana ihu da aka yi transit, sai dai suka juyo. Aisha ta ce kin gani ba, sihiri gaskiya ne, saboda an mafiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kama shi. To waye a duniya da za a masa sihiri bai kama shi ba, sai wanda Allah ya kare. Aisha ta yi wa Najwa bayani sosai, ta amsa duk tambayoyin da ta yi mata, kafin ta dora da cewa, yanzu Najwa, ya kamata ki ƙara tunani. Shin za ki iya zuwa ƙasa kamar Najeriya? Ki da baki san inda kika dosa ba, baki san inda zaki fara neman yayin naki ba, baki san kowa ba. Ya zaki? Ba za ki iya ɗaukar wannan kasadar ba. Najwa ta haɗiye miyau zuƙut ta ce in hakan zai tsaye da hawayen mahaifiyata to tabbas zan yi. Aisha ta jinjina kai tana yabon ƙarfin ƙuduri irin na Najwa. Ta ce yaushe ne tafiyar? Najwa ta ce saura kwana 8. Aisha ta ce kafin nan zan sanar da ke duk abubuwan da ya kamata ki sani game da Najeriya. Amma fa sai kin zama jajirtacciya, saboda Najeriya ƙasa ce da sai an yi da gaske. Ya Majid, ni ba wata makarantar da zan shiga, ni Funtaj School ina nake so. Ni ba na son Kano. Ni ina son in koma gida, ba na so. Zinatu ta ƙarshe magana tana kuka. Majid da kai cikin murya mai sanyi ya ce, Zinatu, yanzu wannan shine gidanmu. Cikin daka tsawa ta ce, ni ba na son sa, ba na son wannan gurin. Zinatu Abba Abu, ki san yadda zaki dinga mun magana, ni ba tsaran ki ba ne. Mira ta shigo ɗakin da sauri jin hayaniyar su.
Zinat ta faɗa jikinta ta rungume. "Mummy, ya Majid na ta min faɗa yana min ihu." Mummy ta ce, "Haba Majid, dan me zaka dinga mata ihu? Nawa Zinatu take? Yarinya ce fa." Majid ya girgiza kai ba tare da ya ce komai ba, ya fice daga ɗakin. Baya san yadda Mummy ke shagwabar da Zinatu, san ba ta da kunya, ba ta ganin kowa da gashin arziki. Ziyada ya samu a falo, kallo ɗaya ta mai tasaran shi a ɓace yake. Ba kasafai ake ganin ɓacin rai a fuskar Abdulmajid ba. Ya Maji, hakan take ce mai wasu lokuta. Ya kallo ta ce, "Zuzu," ta ce, "Kan Zinatu ta ɓata ranka. Haka take wa Mummy ko da yaushe, Zina ba ta da kunya. So in ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi." Majid ya ce, "Ba zai yiwu ba kuwa. Mu ne yayin ta, ba ita ta girme mu ba. Amma ai yarinya ce," cewa Mummy da take shigowa ɗakin. Suka bi ta da har ta ƙaraso. Ta ce, "Zina ta ce ba ta son karatu a nan, a taƙaice ma ta ce ba ta son zaman kanan nan. Kar ku manta ko hutu muka zo Kano Zina ta dinga kuka kenan kamar za ta mutu. Gaba ɗaya jinin ta bai haɗu da Kano ba, so zan san yadda na yi a bata a can Funtaj ɗin. Maybe a sai da wannan gidan sai mu siyi gida a Abuja ko kamar mansion ɗinmu ba. Kai kuwa haya ne sai mu kama tunda yaran ba sa son nan ɗin." Majid ya tsira wa mamansa ido kamar ba zai ce komai ba, sai can ya ce, "Wai mummy, me yake yi haka? Yanzu sai kice da abin da Zinat take so shi za a yi mata, ita ta haife ki kenan. Mummy, wannan ba so ba ne ba, shi ba ta kike yi da lalata mata tarbiyya. Mummy, babu wata Abuja da za mu koma, dama can zaman me muke yi? Ba ayyukan duk suna nan Kano ba, babu da wanda muke yin gasa. Zaman barikin ya isa haka, ba inda za mu. Ziyara ce kaɗai za ta koma ta gama zangon karatun ta da bai fi sati 2 ba dama. Daga nan sai a karɓo mata transcript a neman mata ko a North West ne. Ba za mu bar Kano ba, nan ne asalinmu. Da sauran miliyan 5 ɗin mu za mu farfaɗo da AA and Sons Furnitures. Za mu biya ma'aikata sannan a sa yara a makaranta. Mummy, idan kika matsa akan haka kina gab da rasa ni, zan tafi inda ba za ki sake gani na ba." Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar falon, Ziyara ta rufa mai baya. In hankalin mai ya dubu ya tashi, tana mugun san Majid, ba ta son yayi nesa da ita. Ba za ta iya rabuwa da shi ba. A karo na farko za ta sadaukar da farin cikin Zinatu don gudun rasa Abdulmajid. Da daddare Majid ya iske Mira a ɗakin ta ita da Daddy. Ya ce, "Mommy, Daddy, Hilal Construction Company ke neman architectures a duk faɗin duniya. Shine za a yi text da interview a ranar Monday. So shine ne applying. In Allah ya sa da rabo, idan na ji text ɗin kuma komai zai zo da sauƙi ko?" Daddy ya ce, "Eh, gaskiya ne, na ga sanarwar tasa a labarai. Na tunanin ne maka magana, ashe ka gani, yanzu sai ka fara shirin tafiya Dubai ɗin." Ya ce, "Na gode. Mummy, baki magana ba." Ta ce, "Bai sai nake ganin kamar Dubai yayi nisa. In ka samu aiki a can hakan na nufin kai nesa da mu kenan?" Ya kama hannunta yana murzawa ya ce, "Ba lallai ba. Kin ga drawing ina cikin ɗaki na ma sai na tura musu can ta internet. Ba abin da zai raba ki da bai ɗinki." Murmushi dai ta ce, "To Allah ya sa a dace." Ya amsa da amin. Kafin ya sanar da su gobe zai je Abuja ya fara shirye-shiryen biza. "Habawa Hajiya Mero, kin yi kuɗi kin manta da abokanki na arziki." Mero ta yaƙi mai kama da kuka ta ce, "Haba dai Hajiya Aliya, ai ban kai in mance da ke ba. Ke ce fa aminiya asali. Ashe kin san da hakan shine bayan tafiyar ku Abuja koyoyi na baki sake yi ba, shekaru nawa? Sai dai mu ganku a TV ko a rediyo? Haba Aliya, ki ban mai da hannun agogo baya. Gashi dai na zo yanzu. To ya labari? Komai lafiya lau, mun dan dawo nan da zama ne na wani dan lokaci." Hajiya Aliya ta ce, "To fa, kare arziki kuka yi? Dan na tuna kin ce ke da Kano sai hutu." Mira ta dan tabarce, "Haba haba haba dai kare arziki. Kawai yara ne suke son zaman nan. Dan Majid ya ce zaman barikin ya ishe shi haka, kuma kin san zan iya komai dan yara na." Hajiya Aliya ta gida kai kawai dan bata yarda da bayanin Mera ba. Da Mera ta ga shirin yayi yawa sai ta ce, "Ƙawata, dan Allah ya zan yin karkato zuciyar yaron wani kusa a ƙasar nan zuwa ga Ziyara da Zainima." Hajiya Aliya ta katse ta da cewa, "Zainima ta fito ne?" Mera ta ce, "A'a, mijinta ya rasu ne." "Ayya, Allah ya ji kanshi." Mira ba ta son reni, ba ta son abin da za a yi surutu da shi akan ta da kuma yaranta. Balle in Hajiya Aliya kunnan gari ta ji to kowa sai ya ji. Haka za ta zama abin zundi da nuni a cikin ƙawayensu. "Ai abu mai sauƙi ne Hajiya, kuɗi zaki saki sosai ne kai ki gunna kan tudu. Wani sabon shigowa ne yana nan aikin shi kamar yankan wuƙa. Allah ko ƙawata suka tafi." Hajiya Aliya ta ce, "Amma fa yana da tsada aiki, dan daga aikin miliyan 1 sama yake yi." Gaban Mera ya faɗi, ina za ta samu kuɗaɗen nan? Bari Hajiya Aliya ta jina cewa, "Af, na manta ku manya ne, ba ku da matsalar kuɗi." Ya ƙiri Hajiya Mera take yi ta ce, idan ta shirya za ta yi mata magana ta raka ta. "Momi, ko shekara 100 nawa zan yi a matsayin bazawara ba zan auri kowa ba, zan jira Khalid ya dawo min. Zan jira shi ya dawo gare ni." Hajiya Mira ta girgiza kai ta ce, "Haba Zainima." Zainima ta katse Momi da cewa, "Wallahi idan kika matsa min da zancen auren wani to wallahi zan shiga duniya. Jahilci ne ma wannan, ina idda ki fara min zancen aure?" Mira ta yi saurin cewa, "Ya haƙuri Zainima, abin bai kai nan ba." Sumsum ta tashi ta fice ta bar Zainima a ɗaki. Mira ta shiga damuwa sosai, ta haɗe kai da gwiwa tana tunanin yadda duk abin da ta gina yake rugujewa. Bata ankara ba sai ganin Nana ta yi ta fito daga ɗakin sa janye da trolley. Ta sa mukulli ta rufe ɗakin tare da jefa mukullin jaka. Sanye cikin wasu riga da suke ɗan mamu sai gyalen da bai wuce girman jallabiya ba. Mira ta yi murmushi ta ce, "Nana, kin fito?" Ba tare da gaisuwa ba ta ce, "Eh momi, Jigawa zan je tare da friends ɗina. Mai Majid baya nan, so bana son in ki wasu, shi yasa za mu je in dan huta kafin ya dawo daga Abuja." Bata jira cewa momi bata wuce wata. Ita kuma Mira ta bi ta da ido. Ta yi amanna Abdulmajid bai san da tafiyan nan ba. Ta san da ya sani da jiya kafin zuci Abuja ta ziyara da ya sanar da ita tafiyan Nana. Mamaki shiga irin ta Nana take yi.
Ita ta san bata damu da shiga kowa ba, amma wannan shiga tana san bata kama da ta masu aure ba. Wannan shiga tana ta fi kama da ta gogaggun 'yan bariki. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 11. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.